الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيئنا وقائدنا ومربينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسانه واستنى بسنته إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ma Allah madaukakin sarki da ikonsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara za mu ci gaba da karatun wannan littafi namu na Sharhul Arba'ina hadisan na Imamun Nawawi, wanda muke bin muktasar na Jami'ul Ulum wal Hikam, wanda Ibn Rajab Alhambali ya wallafa yawa Imamun Nawawi sharhi. A wannan masallaci namu na Karama a nan garin Daura cikin jihar Katsina. Da ba manta ba, satin da ya biyu da ya gamata mun fara hadisi na 23 a cikin jerin hadisan da Imamun Nawawi ya kawo, inda muka tsaya a gaba ta as-sadaqatu burhanun ala sihhatil iman, shafi na 129. Wannan hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi abubuwa da yawa, tun daga at-tuhuru shatrul iman, walhamdulillahi tamla'ul mizan, wa subhanallah walhamdulillah tamla'ani aw tamla'u ma bayna as-samawati wal ard, was-salatu nurun, was-sadaqatu burhanun, was-sabru diya'un, wal qur'anu hujjatun laka aw alayka, kullun nasi yaghdu, kullun nasi yaghdu, fabai'un nafsahu famu'tiquha aw mubiquha, rawahu Muslim. Mun zo gabar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa as-sadaqatu burhanu ala sihhatil iman. Yin sadaka wani dalili ne yankakke da yake nuna ingancin imanin mutum. Wa amma sadaqa fa hiya burhanu, ita sadaka burhan ce. Wal burhan shu'a'ul ladhi yali wajha shamsi, shine wannan tartsatsin da yake bin wani haske da yake bin gefen rana, wannan shine ash-shu'a. Wa minhu summiyatul hujja al-qati'a burhanan, daga shine ake ambata duk wata hujja yankakkiya sai a ce mata burhan, domin wannan abun da zarar ka gani wannan 'ya'yan rana ɗin haske, to wannan yake nuna tabbas akwai rana a gari. Liwuduhi dalalatiha ala ma dallat alaihi, saboda in hujja ta tabbata take nuna abin da take nunawa, to sai a ce mata burhan. Tunda ai ko kana ɗaki ɗin nan a rufe, in ka ga 'ya'yan rana ɗin nan sun hudo, ka ga tartsatsinsu, wannan hujja ce ƙarara garin akwai rana. Domin in hazo ne ka ga wannan, in ya cika da hazo ka ga wannan 'ya'yan rana. To kaga yanda yake lalle in ka ga wannan hujja ce tabbatacciya rana ta fito. To haka duk wata hujja in ta kankama ta tabbata, to ake ce mata burhan, saboda ya riga ya tabbata a kan shi. To fa kazalika sadaka, to haka ma sadaka burhanun ala sihatil iman, hujja ce yankakkiya in kaga mutum yana yin sadaka akan imaninsa ingantacce ne. Wa tibun nafsi biha, ya zamanto cewa kuma mutum yana daɗaɗar ransa da ita, alamatun ala wujudi halawatil imani wa ta'amihi, wannan shi kuma yake nuna cewa ya ɗanɗani ɗanɗanon imani. Bayan ba da sadakan wannan hujja ce mutum yana da imani. To kuma akwai abu na biyu, shine bayan ya bayar kuma ya rinka jin daɗi a cikin zuciyarsa da kwanciyar hankali. To yin wannan jin daɗin a cikin zuciya shi yake nuna ka ɗanɗani ɗanɗanon imani. Ai wani ya iya zuwa ya ba da kuɗi amma kuma bai jin daɗi, ya ta jin na rabu da kuɗina, Na je na ba da kuɗi. To amma shi kuɗin da ya bayar ya fi jin daɗinsu fiye da wanda ya kashe. Domin ya san in ka je ka sayawa kanka riga, ka sayawa kanka gida, ka sayawa kanka abinci, ka sayawa kanka takalmi, ka sayawa kanka waya, ka sayawa kanka agogo, kai abin da ka ga wannan duk baka yi komai ba a wajen Allah. Duk kanka kai wa kawai. Amma lokacin da ka ɗauki kuɗin ka bayar, to wannan ka taimaki wani. To jin daɗinka da kwanciyar hankalinka na ka bayar da sadaka, domin ka san yanzu ka yi abin da za ka karɓa a lahira, to wannan yana nuna ka ɗanɗani zaƙin imani. Shi yasa ai ka gana na Aisha radiyallahu anha lokacin da manzala sallallahu alaihi wasallam ya zo, an wajen wata biyu ba ai abinci ba, aka sadakan mishi, aka bashi akuya ta dafa. Ai kaga ta rabar da gabaki ɗaya akuya kawai karfata ta bari a gidan. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce ina naman da aka dafa? Nana Aisha radiyallahu anha ta ce komai ya ƙare banda karfatan nan. Ya ce la la ya Aisha, karki ce haka, komai ya yi saura banda karfatan nan. Ai duk abubuwan da kika rarraba na akuyar gabaki ɗaya, wannan shine zai yi saura, domin shi za mu gani a lahira mu samu lada. Wannan kuma karfatar ita ce kaɗai muka yi asarar ta akuyar, domin ci za mu yi shi kenan. To kaga wannan in har abin da ka bayar kana jin daɗi, ka samu kwanciyar hankali don kayi sadaka, don kayi taimako, to wannan in abin da yake nunawa ka ɗanɗane ɗanɗanon imani. Malam ya ce kama fi hadisi Abdullahi bin Mu'awiyah al-Gadiri, kamar yadda hadisin Abdullahi bin Mu'awiya al-Ghadiri anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce thalathun, abubuwa uku, man fa'alahunna, duk wanda ya aikata su, faqad ta'ima ta'amal iman, to ya ɗanɗani ɗanɗanon imani. Man abada Allah wahdahu, wanda ya bautata ma Allah shi kaɗai, bai yi shirka ba. Wa annahu la ilaha illallah, babu abun bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. To wanda ya wannan ɗaya daga ciki kenan, ɗanɗanan imani, ka bautata ma Allah shi kaɗai, baka shirka, baka haɗa wani Allah da wani. Wa'adda zakata malihi, kuma ya bayar da dukiyarsa, ya fitar da zakkar dukiyarsa, tayyibatan biha nafsuhu, yana mai jin daɗi da bayarwa, ransa tana jin daɗi da bayarwa. Rafidatan alaihi fi kulli amin, kuma ransa tana taimakonsa ta ƙarfafe shi wajen fitar da ita a kowace shekara. To wannan kaga ya ɗanɗani zaƙin imani, domin da ya ba da sadakar dukiyarsa sai manzo Allah ya sharɗanta tayyibatan biha nafsuhu, ransa tana jin daɗi da bayarwa. Wani zai zo ya fitar da dukiya ya ba da zakka, amma gani yake kamar haraji ya bayar. Ka san ba abin da in ka bayar kake jin haushi irin haraji. In aka zo aka karɓi haraji a wajen kaji kake kai ta tsoki, yan revenue sun jo, ko yan internal revenue ko external revenue ko menene dai, ko yan local government da sun zo sun karɓi kuɗi a wajen ka, mutum in suka tafi ya ta tsoki, gashi ya bayar kawai yana ganin to domin ka san ba wata lada ka ba da dukiyarka. To amma mutum wani sai ka ga zakka ma in yayi kuma yana ta tsaki, dan na bayar da kuɗi na wallahi, in ta dabbobi ce, in ta dukiya ce, in ta kayan gona ce, baya jin daɗi. Amma shi wannan da ya bayar ransa yana jin daɗi, yana alhamdulillah, to ya ɗanɗani imani. Ya ce wa sababu haza, me yasa aka ce sadaka in ka bayar ranka yana so, yana jin daɗi, kana annashuwa don ka bayar, ka ɗanɗani ɗanɗanon imani? Sai malam ya ce annal mala tuhibbuhu nufus, ita zuciya, rayuka suna son dukiya, kuɗi. Allah Maɗaukakin sarki ya tanadi rai yana son kuɗi. Shi yasa in ka ji an ce in ka cika son kuɗi, sai dai a ce sai a yi sigatu tafdil, a ce ka cika son kuɗi, mayan kuɗi ne kai, wato sanka da kuɗi ya wuce ƙa'ida. Amma son kuɗi ba wanda bai son kuɗi.
Wanda ke ka bashi kuɗi yanzu zai gyagije, don wata ƴar ƙararraman masassara yanzu zai tashi daga gadon wallahi asibiti. Yanzu ka amshi kuɗi ka je buhu guda ka tafi asibitin medical wannan na Daura. Duk wanda ka ganga 50,000 ya sauko daga gadan, da yawa saukowa za su yi su fara tafiya. Duk wani zazzaɓi da wani menene duk zaka ga ya tafi. Duk bakin cikin mutum in ka zo ka kanga mishi kuɗi ya ji jikinsa, wani haka nan kawai in ya taɓa ajihunsa ya ga dimulmul zai ji kawai yana farin ciki. Shi yasa malam ya ce, Allah ya ce wa atal mala ala hubbihi hubban jamma. Allah madaukakin sarki ya sa mutane suna tsananin son kuɗi. To ita zuciya haka aka yi ta, tana son kuɗi. Wa tabkhalu bihi, kuma tana rowa ta bayar. Fa iza samahat, in zuciya ta ƙyale ruwan nan, bi ikhrajihi lillah azza wa jalla, ta fitar da wannan kuɗin duk sanda take mishi dan Allah, dalla zalika ala sihhati imaniha billahi wa wa'dihi wa wa'idihi. Wanda yake nuna ingancin imaninta da Allah da kuma yarda da alƙawarin da Allah ya mata zai bata, da kuma yarda da uƙubar da Allah ya faɗa in bata bayar ba. To wannan yardar ta jawo ta samu wannan. To kaga duk waɗannan ababen da kake gani dukiya ce take sawa. Shi yasa fito da kuɗi a bayar da sadaka a yi kyauta ya fi kowace ibada, saboda ka yaƙi zuciyarka, ka fi ƙarfinta, to haka kai darajar ma da bayarwarka ka fi jin daɗi fiye da baka bayar ba. To kaga wannan ka ɗanɗani ɗanɗanon imani, saboda ya sanya dukiyar nan bata kamo a idanka, a tafin hannunka. Isa bayan Allah kullum suke addu'a, Allah ka sanya dukiyata a tafin hannuna ba a idona ba. A idanka shine ta rufe ma ido, baka ganin komai, kawai dukiya, kuɗi, baka ba kowa, ka zama ƙanƙamo. Wani shi kansa bai ci ba, iyalansa ba su ci ba, yana ta taru. Kullum so yake sai ya tara. Shi bai ci mai kyau ba, bai ci mai daɗi ba, bai ba iyalansa mai daɗi ba, bai ba sadaka ba, kyauta ba, ci kansa ma bai ci ba, ballantana ya ba wani. Kawai ya zama ƙanƙamo. Allah ya kiyashe mu. Manzala sai ce wa salatu aidan, ya ce kai wa salatu aidan burhanun ala sihatil islam. Ita ma sallah a wani hadisin manzala ya kira ta burhan, dalili ne alan ingancin musuluncin mutum. Fa an Ka'ab bin Ujra an Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, daga Ka'ab dan Ujra ya ce manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce as-salatu burhanu. Sallah ita ma hujja ce, dalili ne akan imanin musuluncin mutum. Wa hiya al-fariqatu bainal kufri wal islam. Sallah ita ce bambanci tsakanin kafirci da musulunci. Wa hiya aidan awwalu ma yuhasabu bihi al-mar'u yawm al-qiyamah. Kuma ita ce farkon abin da za a fara wa mutum hisabi ranar tashin alkiyama. Da ka zo haka ake cewa ku binciki sallarsa. Fa in tammat salatuhu, in sallarsa ta cika, faqad aflaha wa anjaha, to ya rabauta kuma ya ci nasara. Domin ai cikakkiyar sallah in ta cika to an san ta hana ka tanha anil fashai wal munkar. In ka ga shi yasa da an duba an ganta correct, ta cika 100%, to wannan yana nuna duk abin da za a kalla ma zai cika, tunda abin da ya fi wahala ya cika. Kuma shi wanda ita sallah in ta cika, ta ginu, ta tabbatar da mutum, to zai zamanto ta kare shi da dukkan wani abu da zai kawo mishi matsala ranar tashin alkiyama. Shi yasa da an ga ta zama, ka zama qualified a sallarka, to shikenan. Shi yasa Sayyidina Umar ya ce man ada'aha fa bi ghairiha adiya. Duk wanda ya tozartar da sallah, to dan ya tozartar da wani abu ma kakka damu. To wannan sallah kenan. Wa amma sabru, manzala ciki ya faɗi as-sabru diya, sai ce fa innahu diya'un, sai ce haske ne. Amma sai amfani da ad-diya. Ad-diya'u shine ad-diya'u huwa an-nur alladhi yahsulu fihi, shine hasken da yake za a samu nau'u hararatin, akwai wani zafi a jikinsa, wa ihraqin, da ƙuna, ka diya'i shamsi, kama hasken rana, bi khilafil qamar, sabanin hasken wata.
Ya sai manzo sallallahu alaihi wasallam bai ce as-sabru nurun ba. Shi da ya ce as-sabru nurun, to hasken da babu ƙuna babu zafi. Amma sai manzo Allah ya ce as-sabru diya'un, haske ne na mai ƙuna da zafi. So duk wanda kaji an ce, shi yasa Bahaushe ya ce duk wanda kaji an ce ya haƙuri to an cuce shi. Ba a cewa ya haƙuri sai amma ba daidai ba. To wannan ƙunar amma ba daidai ba kuma ka dage, to shi yasa sai manzo Allah ya fuska ya siffanta ta da hasken rana. Fa innahu nurun mahdun, domin shi wata haske ne kawai. Shi yasa sai ka kwana a cikin farin wata baka jin zafi, amma in rana ta yi rana baka isa ka je ka kwanta ba. Fihi ishraqun, ga haske, bi ghairi ihraqin, kuma babu kuna shi na wata. Shi yasa qala Allahu azza wa jalla, Ubangiji madaukakin sarki ya ce huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'a, shine wanda ya sanya rana ta zama haske mai kuna da zafi, wal qamara Nura, kuma ya sanya hasken wata ya zamanto babu kuna mai sanyi. To ashe haƙuri sai an jure. Fadlu sabri wa anwa'uhu wa afdaluhu, falalas haƙuri da kuma nau'ikan haƙuri da kuma wani haƙuri ne yafi. Walamma kana sabaru shaqqan ala nufusi, yayin da haƙuri yake wahalar da zuciya. Dan kai tarbiyya wani Allah madaukakin sarki naturally yayi shi dama mai haƙuri. Dan haka abin da yake ƙara wajen daurewa haƙuri ɗin kaɗan ne, wani ko bai da haƙuri. To ƙoƙarin ka zama mai haƙuri to abu ne mai wahala a cikin zuciya. Domin mai haƙuri shine an taka mara, an taka maka, an zubar maka, an maka ba daidai ba, baka yi reaction ba, ka yi haƙuri, baka mai da martani ba, baka yi ko da magana ne. Haƙuri ne. Shi yasa wani ya zo wajen Imamu Ahmad yake ce mishi, ainihin yanzu in ka sake ka faɗa min baƙar magana sau 10, ka faɗa min magana baƙa ɗaya, sai na faɗa baka baƙan magana 10. Shi ko ya ce, ni ko kaga in ka faɗa min baƙar magana 10, ba zan iya faɗa ma baƙar magana ɗaya ba, saboda haƙuri. To tun daga wannan mutum ya zo ya gaya ma magana ya zage ka baka mayar ba, haƙuri ne. To kaga wannan ai akwai wahala, domin wani rai zai ce me yake takama da shi, kai ma tuttura ma ashar, kai ma zage shi ka ga me yake takama da shi, ya rena kama zai gaya mana magana. Sai ka ga mutum shi da kansa yana kamar biredi da aka sa yis yana kumbura dan kawai an faɗa ma wata bakan magana. To shi yasa haƙuri yake da ciwo mutum ya ayi ma, musamman wanda ka ga wanda ka fi ƙarfi za ka iya ɗaukar dama, amma dama wanda ya fi ka ai wannan haƙurin dole ne, ba a ƙirga shi daga haƙuri. Ya maka ma, ya kwaɗa ma mari, ka juyo ka gan shi ɗan raksilin ne tiƙeƙe da ƙwanji a haka, ya buɗe ya yi haka, ka juya, ai dama wannan ba a yi. Amma wanda za ka iya tumurmusawa, wanda za ka iya zazzagi ba abin da za a yi, wanda za ka iya makewa ka make banza, amma sai kai haƙuri. Wannan shine shaƙun alal nufus. To don haka ya hataju ila mujahadatin nafsi wa hafsiha. Wannan yana buƙatuwa sai mutum ya yi ƙoƙari da jayayya da ransa, da kare ta, da ɗaure ta, da hana ta motsi wajen yin haƙuri. Wa kaffiha amma ta hawahu, ka hana ta abin da take so ita ran, domin rai Allah ya yi ta mai son mai da martani ce, in an yi mata ta yi. To kana diya'an, don haka sai zama haske mai ƙuna, sai ka ji haushi sannan za ka ji haushi, sai ka daure ƙunar sannan za ka sha hasken. Fa inna ma'ana sabr fil lugha alhabsu, domin as-sabru fil lugha, a lugha in aka ce as-sabru abin da ake nufi shine alhabsu, mutum ya kame abu, ya kiyaye shi, ya daure shi. Was-sabrul Mahmud anwa, haƙurin da ake so nau'ika uku ne. Minhu, daga cikin sabrun ala ta'atillahi azza wa jalla, haƙuri wajen yi wa Allah da'a. Wa minhu sabrun ala ma'asillahi azza wa jalla, da haƙuri wajen kakka saba Allah. Wa minhu sabrun ala aqdarillahi azza wa jalla, da kuma haƙuri akan abin da Allah zai ke kaddara ma na rayuwa.
Na ba daɗi. To waɗannan su ne nau'ika uku na haƙuri. Yin sallah, bin Allah, sai an yi haƙuri. Kana ji ga wajen zuwa, ga inda za ka, ga abun nan, kana da commitment, kana da wasu abubuwa, kana ka ƙi ka zo ka yi sallah, ka yi ibada, ka yi karatun Alƙur'ani, ka yi sada zumunci, ka yi duk waɗannan ɗa'o'in, sai mutum ya yi haƙuri. Sallah biyar a cikin jam'i ka rinƙa yin ta, sai ka yi haƙuri. Za ka ga abubuwa da yama suna tasowa wanda za su kaɗe ka gabarin sallah, amma ka yi haƙura da su ka je ka yi sallah. Akwai haƙuri akan saɓon Allah. Kana ganin wannan abun kwaɓo kuma kala-kala ne, kowa da irin nashi. To ka yi haƙuri da wannan saɓon. Sannan haƙuri da abin da Allah ya ƙaddara ma na talauci, na rashi, na babu, ka yi haƙuri. Na abin da kake nema baka samu ba, na rashin lafiya, na rasa wani. To duk wannan haƙuri nau'ika ne na haƙuri, sai ka yi haƙuri. To wannan nau'ika a cikinsu wanne ya fi? Ya ce wa sabru ala ta'at wa anil muharramat. Mutum ya yi haƙuri, ya rinka aikin ɗa'a, ya yi haƙuri, ya bar abin da Allah ya haramta, afdalu min as-sabri ala al-aqdari al-mu'lima, ya fi akan abin da Allah ya ƙaddara ma masu ciwo. Ka yi haƙuri akan sallah, azumi, zakka, yin ɗa'a, ka yi haƙuri akan barin dukkan laifi. To wannan shine ƙwaƙƙoluwan haƙuri fiye da ka yi haƙuri akan abin da Allah ya ƙaddara ma. Domin in ka yi haƙuri akan ɗa'a da kaucewa tsaban Allah, to haƙuri akan abin da Allah ya ƙaddara ma mai sauƙi ne. Za ka yi, ka yarda da Allah, shi yasa kake bin sa. Imaninka ya tabbatar ma ba abin da za ka rasa, duk abin da kaga ka rasa Allah ne, duk abin da ka samu Allah ne. Shikenan sai kaga ka zama mai haƙuri. Ya ce wa min afdali anwa'i sabri, kuma daga cikin ɗa'a ɗin abin da ya fi shine as-siyam, yin azumi. Fa innahu yajma'u sabra ala anwa'i thalatha, domin shi azumi yana hada haƙurin guda uku duka. Li'annahu sabrun ala ta'ati Allah azza wa jalla, haƙuri ne akan ɗa'ar Allah. Wa sabrun an ma'asillah, haƙuri ne ga barin saƙo. Li'anna al-abda yatruku shahawatihi lillahi azza wa jalla, domin zaka bar abin da kake so domin Allah. Kana azumi ka ga ruwa mai sanyi ba za ka sha ba, ba kowa a ɗaki kai ɗaya, ga firij ɗinka cike ciye da kayan marmari, cike da ruwan sanyi da lemuka da komai, amma kana jin ƙishirwar ba za ka ɗauka ka sha ba. Wa nafsuhu qad tunazi'uhu ilaiha, ga kuma ranka tana jayayya da kai, tana cewa to ɗan kurɓa mana, ka ƙi. ولهذا في الحديث الصحيح, shi yasa ya zo a hadisi ingantacce, inna Allah azza wa jalla yaqul, Allah madaukakin sarki yana faɗa, kullu amal ibn adam lahu illa siyam, dukkan aikin ɗan adam nasa ne. Wato abinda ake nufi da nashi ne anan shine mun faɗa mishi ladan da zai samu, dan haka da yayi fix, an yi fixing ɗin abinda zaka samu, kawai samu zaka yi automatically, kayi kaza ladan ka kaza, kayi kaza, kayi kaza, dan haka kana da shi sananne. Sai ce illa siyam, sai azumi, fa innahu li, wannan nawa ne, ban ba da sakamako ba, wa ana ajzi bihi, ni zan ba da sakamakonsa. Sai ka zo zaka ga me ka samu. Innahu taraka shahawatahu, domin ya bar sha'awarsa, wa ta'amahu, da abincin shi, wa sharabahu, da abin shan shi, min ajli, domin ni. To wannan ya bayu Ubangiji madaukakin sarki kai ma ya tanadan ma abu, ba a ambata abin da za a baka ba, ba yadda wani formula da aka sa da za ka samu kaza. Kawai Allah ya ce a bashi, shi zai saka ma da shi lokacin da ka je wajen shi. Da haka Allah kaɗai ya san kenan abin da zai baka. Shi yasa azumi gwargwadon ikhlasinka, gwargwadon imaninka, gwargwadon takawarka, to gwargwadon ladan da Allah zai baka. Wa fihi aidan sabrun alal aqdaril mu'lima. Daga cikin haƙuri kuma akwai haƙuri da abin da Allah yake kaddarawa masu ciwo. Bima qad yahsulu lis-sa'im, abubuwan zai iya samuwa ga mai azumi ya same shi, min al-ju'i wal atash. Ciwon shine yunwa da kishirwa dukka daure. To kaga azumi ya hada haƙuri akan ɗa'ar Allah, haƙuri ga barin saɓan Allah, kuma haƙuri ga abin da Allah ya ƙaddaro ma na yunwa.
To wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya faɗa a wannan gaba yace wal qur'anu hujjatul laka aw alayka. Alqur'ani mai tsarki hujja ne a gare ka ko a kanka. In ma dai ka riƙe alqur'ani ya tserar da kai, ko shine alqur'ani zai sanadiyar halakar da kai. Qala Allahu azza wa jalla, Allah madaukakin sarki ce wa nunazzilu min alqur'ani, muna sassaukarwa daga alqur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minina, abin da yake waraka da jin kai ga muminai. Domin alqur'ani shi muminai suke bin umarninsa, shi suke hani daga haninsa, shi suke bautar Allah da shi, sai suke bin koyarwarsa da fuskarwarsa da tarbiyyar alkur'ani. To sai ya zama shifa, ya warware dukkan wata cuta ta zuciya, cuta ta munafunci, ta hassada, ta ƙyashi, cuta ta saɓan Allah, saɓo ta kokwanto, duk alkur'ani yana warware ta. Wa rahma, kuma ya zama rahma ne ga muminai. Domin za ka je lahira a ce ka karanta iya abin da ka karanta shine iya matsayinka a aljanna. Amma shi alkur'ani sai Allah ce wala yazidu zalimina, ba abin da yake karawa azzalimai illa khasara, sai taɓewa. Domin wuta zai sa su, an karanta musu sun ƙi imani da shi. Ka karanta alkur'ani ba ka yin imani, ba ka bin abin da ya ce, ba ka bin koyarwarsa, ba ka ɗabbaka dokokinsa, ba ruwanka da shi. To babu abin da alkur'ani zai zama hujja a kanka. Sai dai a faɗa ma alkur'ani mai tsarki an yi kaza, an yi kaza, ba ka yi ba. To kaga wannan shine babban masifa. Alkur'ani mai tsarki ya zama hujja a kanka kenan, ba hujja ne a gare ka ba. Qala ibn Mas'ud, Imamu Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, Abdullahi bin Mas'ud Allah shi yarda da shi, alqur'anu shafi'un mushaffa'un. Yace alqur'ani mai ceto ne ko mai bada ceto ne. Alqur'ani zai zama ceto. Hadisai da yawa sun tabbata wannan gabar. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya kira alqur'ani shafi' mushaffa, zai yi ceto kuma zai bada ceto. Wa mahilun, kuma zai zama shaida ga duk wanda yake karanta shi, yake bin shi. Alqur'ani zai tsaya a gaban Allah ya ce ya Allah, wanan ya hana idansa bacci, ya haddace ni, ya karanta ni, ya tsaye da dokokina, na haka ni shaida ne ya Allah ka bani cetonsa. Musaddaqun, kuma abin gasgatawa ne. Faman ja'alahu amamahu, duk wanda ya sanya alqur'ani a gabansa, wato shi yake ma jagora, shi yake tafiyar da rayuwarka, shi yake nusantar da kai. Qadahu ila aljanna, to alqur'ani zai jagorancin ka, ya ja ka har zuwa aljanna. Wa man ja'alahu khalfa zahrihi, wanda ya sanya shi a bayansa, ba ruwan shi da alqur'ani, baya karantawa, baya bin dokokinsa, bai haddace komai ba, bai iya tafsirin komai ba, ba ruwan shi, bai ma san me ake ba, ko unkula me aka saukar ma bai sani ba, kawai yana ta shirmansa a rayuwa. Ai ja'alahu khalfa zahri, ya sanya shi a bayan bayansa. Sai manzo Allah ya ce, sai Ibn Mas'ud kai ya ce qadahu ila nari, zai ja shi zuwa wuta. Domin ka watsar da alqur'ani. Bin alqur'ani ake yi, koyarwarsa da tarbiyyarsa da duk abin da za ka yi. To in kai wannan sai alkur'ani ya sanya ka gaba tiryan tiryan har aljanna. In ka kuma ka maida shi bayansa, bayanka, baka bin sa, baka aiki da abin da ya sa, to kuma zai ja ka ta baya ya kai ka hauta. Naka wajibi ne alkur'ani mutum ya haddace shi ko ya haddace abin da ya sawwaka. Wajibi ne ya rinka neman tafsirinsa, wajibi ne ya rinka ƙoƙarin aikinsa, aiki da shi, wajibi ne ya rinka ƙauracewa abin da Allah ya hana. Ƙaulu sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce kullun nasi yaghdu, dukkan mutane suna yin jijjifi su fita da safe. In suka tashi da safe, ka tashi daga bacci, fa ba'i'un nafsahu, ga wanda yake sai da kansa, fa mu'tiquha, ko ya yanta ta, aw mubiqaha, ko ya halakar da ita. Kullun ka tashi da safe, to ko dai ka yi aikin da zaka yantar da kanka daga wuta, ko ka yi aikin da zaka halakar da kanka. Kowane mutum in ya tashi Abin da yake gabansa kenan. To me za ka yi? Dallal hadisu ala anna kulla insanin fa huwa sa'in fi halaki nafsihi, yake nuna kowane mutum yana ƙoƙarin kai da kawa wajen halakar da kansa, au fi fikakiha, ko ‘'yan tata. Kowane mutum duk abin da kake yi, in ma dai kana so ka ‘yantar da kanka ko ka halakar da ita. Wanda ya tashi ya tunkari saɓon Allah ka'in da na'in, kaga wannan ya halakar da kansa. Wanda ya tashi ya tunkari bautar Allah da yin abin kirki da yin daidai, kaga wannan ya ‘yantar da kansa, ya kuɓutar da ita. Faman sa'a fi ta'atillah, wanda ya kai ya kawo wajen yi ma Allah da'a, faqad ba'a nafsahu lillah, ya sayar da kansa domin Allah, domin duk abin da yake aikin Allah ne, ya baiwa Allah kansa. Wa ataqaha min azabihi, kuma ya ‘yantar da kansa daga azabar Allah. Wa man sa'a fi ma'asiyatillah, wanda ya rige rigire kai da kawowa wajen saban Allah, faqad ba'a nafsahu bil hawan, ya sayar da kansa ta hanyar kaskanci. Wa aubaqaha, kuma ya halakar da ita bil athami al mujibati li ghadabillahi wa iqabihi, da laifuffuka wanda suke wajibta fishin Allah da uƙubar Allah. Ya riga ya kai kansa mahallaka, ya sanya wa kansa taɓewa da asara. Ashe kowa in ya tashi da safe zai tafi wajen aikinsa, zai tafi kasuwarsa, zai tafi sana'arsa, zai tafi nomansa, zai tafi duk abin da za ka yi a rayuwa. To ɗayan biyu, ko dai ya tafi ya halakar da kansa ya ta harkar saɓon Allah ka'in da na'in, ko ya tafi ya ‘yantar da kansa ya ta aikin bin Allah ka'in da na'in. To dole dai kowannen mu sai an samu ɗayan biyu, ko dai ka halakar da ita ko ka kuɓutar da ita. Dole ba na uku, ba ‘yan kan katanga a nan, dole dai sai ka yi abu ɗaya. Malam ya ce, qad ishtara jama'atun min as-salaf anfusahum min Allah azza wa jalla bi amwalihim. Daga cikin salaf, in kana karanta tarihin magabata, sun sayar da kansu ga Allah da dukiyoyinsu. Duk abin da suka mallaka da shi suka ‘yantar da kansu, duk abin da mutum ya samu. Faminhum man tasaddaqa bi malihi ka Habibi Abi Muhammad. Daga cikinsu akwai wanda ya saddakar da kansa kamar Habib Abi Muhammad. Wannan wani mutum ne aka samu sunansa Habib Abu Muhammad Al'ajami ko Al'ansari. Wannan shi Habib Abu Muhammad ɗaya daga cikin manya-manyan salaf ne wanda ya shahara wajen tsoron Allah da zuhudi da bin Allah da taƙawa. Karamomi sun bayyana a garin shi ba ɗaya ba biyu ba, kuma ana lissafa shi da duk addu'ar da ya Allah yake yana amsawa. Kuma fa menene? Tuba yayi, ya tsarkake kansa haka. Habib Abu Muhammad ɗan kasuwa ne babba a kasuwar Baghdad, kuma yana daga cikin manya-manyan masu cin riba. Kawai bashi yake bayarwa na kuɗi, a bashi kuɗin ruwa, sana'arsa kenan shi Habib bin Abu Muhammad. In ya ba da dirhami ɗaya a bashi biyu in za ka kawo. To ran nan ya taho daga kasuwa yana wucewa zai je gida, sai ya samu wasu 'yan yara ƙanana akan titi suna wasa, suna ta wasan su kamar ba su gan shi ba. Sadda ya zo dab da su sai suka ce ga mai cin riban nan ya dawo. To wannan magana ta taɓa Habib bin Muhammad bin Abu Habib bin Abu Muhammad. Habibu Abu Muhammad wannan magana ta taɓa shi, ya sunkuyar da kai haka, sau da ya san aikinsa ne. To shine da ya gitta yaran ya ɗaga hannu ya ce, ya Rab, ya Ubangiji na, yanzu har wajen yara ka tona asiri na ya Allah, sada suka gane abin da nake ya Ubangiji, yara ma ƙanana yan shekara 7, 8, ka tona min asiri ya Rab. To ya Rab, daga yau sai na ‘yantar da kaina. To shine yana komawa gida, Bin Abu Muhammad ya ɗauki dukiyarsa gabaki ɗaya ya sanya ta a gaba, ya cire duk kayansa sabbi masu kyau da ya samu ya tara su dukiyarsa, ya samu irin fata ɗin nan ta riga ta talakawa ya sa, Ya ɗaure hannunsa, ya ce ya Allah, ga dukiyar nan gabaki ɗaya, ka ‘yanta ni da ita, na yi ma alkawari ya Allah. To da ya tashi da safe ya kunce kansa, sadda ya kwana a haka ya kunce hannunsa, ya ɗauki dukiyar nan ya yi sadaka da ita gabaki ɗaya. Shine yanyan ya ce tasaddaqa bi malihi, ya ce ya Allah, ka ‘yantar da ni, na sayar da dukiyar ta gabaki ɗaya domin kai. To daga nan ya zamanto abid, mai ibada, mai sallah, mai zuhudu, mai tsoron Allah, mai kaza. Yana cikin tahowa iske dai yaran nan suna wasa. Bayan an samu kwanaki suka zo su wucewa, sai suka ce kai, ga mutumin nan mai bautar Allah, mai ibada Allah ya zo wucewa. Ya ƙara wucewa ya ce ya Rab, kai ne kake sawa a zargi wanda ya abun da ba daidai ba, kuma kai kake sa a yabi wanda ya abun kirki. Yaran nan suka ƙara, Allah ya sanya musu basirar, ya bayyanar da aikinsa. To sai zamanto cewa ya zamanto ana lissafa su daga cikin mutanen da suka shahara wajen zuhudu, gudun duniya da bauta da karama. Karamomi da gare shi da yawa. Ɗaya daga cikin karamomin shi akwai wani Hassan da ya gudo ya yi wa Hajjaju laifi, Hajjaju bin Yusuf. Hajjaju bin Yusuf ya ce aje a kamo shi. Ya gudo da gudu, sai zo ya iske Habibu bin Muhammad, Habibu Abu Muhammad. Sai ce ya Habibu bin Muhammad, dan Allah ka ɓoye ni, kuma na san 'yan sandar Hajjaju bin Yusuf al-Thaqafi za su zo, in suka zo da Allah kakka nuna inda nake. Sai ce ina jin kunyarka, haba Aba Sa'id, ya Aba Sa'id, yanzu kai me yasa tsakaninka kai da Allah ba za ka nemi tsari da mutanen nan ba, Allah ya tsare ka, har sai ka ce ni ka in nuna musu? Ya ce shiga gidana ba ruwanka. Shi wani Hassan ɗin ya shiga gidansa, yana shiga gidansa ya je ya ɓoye. Kawai 'yan sanda suka zo suna neman shi, suka ce mun biyo Hassan ne Abu Sa'id, baka gan shi ba, an ce ya shiga gidanka. Ya ce gidana ku shiga ku duba. Suka shiga gidan, ya ce ku shiga. Duk 'yan sanda suka shiga, suka shiga kowane ɗaki, suka shiga kowane falo, suka shiga ko'ina, suka fito ba su gan shi ba. Suka je wajen Hajjaju, suka ce Hajjaju, an ce yana gidan Habibu Abu Muhammad, amma mun je ko'ina mun juya ba ya. Hajjaju ya ce wallahi yana nan, Allah ne ya ɓoye shi, ya toshe muku idanunku ba ku gan shi ba. To kaga wannan ana lissafa shi ma daga cikin karamarsa na bin Allah da ya zo ya yi bayan da shahararren ɗan cin riba ne, kuma yanzu ya ji wannan shine canza. In ka ji wa'azi ka canza, ba kawai ka tsaya ba kana ta yaudarar kanka, sai gobe, sai jibi, sai kaza, sai na yi ritaya na zama mutumin kirki. Ka yi ritaya to mu gani, ba na kirki, ƙarya kake. Sai na yi kaza, sai na yi kaza, ba abin da za ka yi. Kawai lokacin da ka bi Allah ka canza, to Allah zai karɓe ka kuma ya ɗaga darajarka. Yanzu gashi nan shekara nawa da mutuwarsa ana ta labarinsa. Da ya mutu yana ɗan riba, ina ma za mu san shi, ko sunan shi a littafi bai fitowa. Domin mutanen kirki ne kawai sunansa yake dawwama. Duk wanda kaga sunansa ya zauna ana tafiya to mutumin kirki ne. Amma in ka zo kai sakarci da iskanci a duniya, to na ɗan lokacinka ne, kana tafiya an daina, ba wanda zai yi labarinka. Amma in ka gana labarin mutum sai dai a riƙa faɗa alkhairinsa, mai kaza ne, yayi kaza, yayi kaza. To shine saddakar da dukiyarsa gabaki ɗaya. Wa minhum man tasaddaqa biwaznihi fiddatan thalatha marrat aw arba'an. Akwai wanda ya sadaka da duki wazanin nauyinsa na alfidda, ka Khalid bin Tahan. Khalid bin Tahan shi ma shahararren malami ne mai zuhudu. In ka duba tarzamarsa a Siyar Alamun Nubala, so huɗu ko so uku yana zuwa ya auna kansa, ya hau kansa, ya hau sikeli. Kamar yanzu ka je ka hau sikeli sai a ce ai wazaninka 77 ne, 80 ne, 90 ne. Sai ce to a ɗora nauyin azurfa in yi sadaka da ita domin in ‘yantar da kaina a wajen Allah. To haka yake sadda ya so uku so huɗu a rayuwarsa, nauyinsa fa. Yanzu kai yanzu ka je ka ce a ɗora ka a sikeli ka kai ma 77, a ce ka je ka bayar da kilo 77 na azurfa ka gani.
To shi haka ya rinka yana yantar da kansa. Wa minhum man kana yajtahidu fil a'mali salihah, daga cikin su akwai wanda yake ƙoƙarin wajen shi kuma aiki na ƙwarai, azumi, sallah, ibada, saboda bai da kuɗi. Domin ai ibada, Allah ya raba ibada kala kala malam. In ya baka kuɗi, ka ba mutane kuɗi, ba ka zo ka yi ta sallah a masallaci ba, ka riƙe kuɗinka, ba ka yi ibadar da za ta kai ka aljanna ba da wuri. In baka da ko sisi sai ka zo mi ta sallah da kai, mi ta nafila. Amma malam, Allah ya baka kuɗi ka zo marowaci baka iya sai baka sadaka, kai baka san me kake ba. Ai Allah da ya karkasa al'amura, kowa sai ba shi abin da zai iya. Da kaga kana da kuɗi to ka yi farillarka, ka yi nafilarka, kuma ka yi ta sadaka. Wannan sadaka wallahi ta fi nafila 100 da za ka zo ka yi a masallaci, saboda kai kana da abun bayarwa. Ni ko kai ko da baka da ko sisi, baka da abun bayarwa, sai ka zo a yi ta nafila a masallaci saboda baka da abin da za ka bautata a Allah. Amma wanda Allah ya ba kuɗi ya ba shortcut na shiga aljanna. Kawai ibadarka, ba ka riƙe kuɗinka ba ka zo ka yi ta ibada da kai. Wannan shine haka salaf suka yi, mai kuɗi da kuɗi yake ibadarsa, talaka ya zo ya ta salloli yana azumin nafilarsa. Ma Allah ya baka kuɗi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa in fita musulmi ɗaya in biya ma buƙatarsa ya fi soyuwa a gare ni fiye da in yi azumin wata ɗaya da itikafin wata ɗaya a masallaci na. In Allah ya baka kuɗi, ibadarka ta kuɗi ita zaka ba muhimmanci. Kakka zama ƙanƙabo kai ta sallah. In Allah ya ma arziki, da wannan arzikin zaka bautata ma Allah, ka ciyar, ka ba da sadaka, ka taimaki ɗan uwanka, duk wanda yake bashi ka bashi, ka gani sai Allah ya ta ɗaga darajarka. Shi yasa su salaf abin da suka fahimta kenan. Kuma tun daga lokacin sahabbai, su sayyidina Abubakar, su sayyidina Uthman, su Abdurrahman bin Auf, duk masu kuɗi in ka ji zaka ji sadaka ake ta faɗa. Kyauta, sadaka, kyauta, sadaka, saboda Allah ya baka kuɗi. Amma Allah ya baka kuɗi ka tare kuɗinka daga kai sai 'ya'yanka. Wa yaqulu, sai ka ji suna cewa inna ma ana asirun as'a fi fikaki raqabati. In mutum yana ta ibada sai ce ni bawa ne, ina kai kawo wajen ‘yantar da kaina. Naka dukkan mu bayi ne. Qala al-Hasan, Hasan al-Basri ya ce al-mu'minu fi dunya kal asiri. Mumini a duniya kamar bawa ne. Yas'a fi fikaki raqabatihi, yana kaiwa da kawowa wajen ‘yanta wuyayarsa. La ya amanu shay'an hatta yalqa Allah azza wa jalla, ba abin da zai yaudare shi, ba abin da zai ƙyale waye sai yana ganin cewa ya haure, ya hau tudun na tsira har sai ya haɗu da ubangijinsa. Kan wani abu yaudare ka, kai Ahlus sunna ne, ka kai darajar kaza, ai mu ne tun izalar farko, mu ne kaza, ai mun ne kaza, duk wannan kai yaudare ka. Kullun cikin ibada, ba abin da yake ɗibarsa har sai ya haɗu da ubangijinsa. To a lokacin sai dai ya girbi abin da ya shuka. Wa qala Muhammad bin Hanafiya, Muhammad bin Hanafiya ya ce inna Allah azza wa jalla ja'ala aljannata thamanan li anfusikum. Allah madaukakin sarki ya sanya aljanna ta zama kuɗin kawunan ku ne. Fala tabi'uha bi ghairiha, kada ku sayar da aljanna da wani ku. Ka je kai ta yin wasu abubuwa, domin ko kullum kowa duk da yanda ka shi ita duniyar nan da kuke gani, kowa sai ya yi aiki, in ma nagari ko na banza. Wani zaka ga aikin kirki da ibada ita take burge shi, wani aikin banza. Shi yasa Allah ya ce wala hum a'malun min duni zalika hum laha amilun. Wasu zaka ga suna da wani aiki ya fi ma ibadar wahala, amma shi suke aikatawa. Abin da zai zo yanzu wani ba masallacin nan ba, duka muna yin awa ɗaya a masallacin nan, ba ma yin awa ɗaya karatu, minti 40, minti 50 mun tashi, minti 35, 40, sama dai awa ɗaya ne. Kuma gashi cikin kwanciyar hankali da wuta, Inda zafi ma duk fankokin nan suna yi cikin gini mai kyau, ka zauna kana ji cikin atmosphere mai kyau awa ɗaya. Amma wani ba zai iya zama nan, wani gani yake dubban mu da aikin yi muka zo nan muka zauna. Amma shi ɗin nan da yake ganin wahala ya zo, yanzu fa zai iya zuwa gidan kallo sai ya biya kuɗinsa, ya biya 200, ya zauna a kan banci, wannan yana shan wiwi, wannan yana shan sigari, wannan cikin gumi, ya sa arna a talabijin suna motsa jiki, sai ya yi awa 2 cir, kuma ya fito yana nishaɗi ya yi dai. Lahum a'malun min duni zalika hum laha amilu. Suna da ayyuka daban na wahala, suna can suna wahalar duniya, amma ba zai iya yin wahalar kirki. In ka ce ya zo nan, haba malam, in je in zauna a masallaci kamar mai takarar annabta, haka zai ce takarar waliyi ne ke kawai in zo in yi awa ɗaya a masallaci, amma zai je ta abinsa. Yanzu ka ce mar ya biya ya je wa'azi, a ba wa'azin har sai na hau mota na je kaza, amma zai tafi ya je kallon ƙwallo, zai hau ya tafi wajen karuwarsa, zai je ya yi kaza, zai je ya yi kaza. Lahum a'malun min duni zalika hum laha amilun. Matarsa za ta yi taka, ya sa mata katin naira 100, 200, dan Allah mai gida samun dalla ke kake dame ni. Amma kawai wata sakare za ta bugo mawa, hello diya, na'am, dala samun kati ga namban nan, ta kashe, yana bari ya tura mata ko na gode. Shi zai kira ya ce kin ga gatin, ta ce ina gani, sannu, ta kashe, ta ci gaba, kuma bata kiransa ta mafulashin ya ƙara kirawowa, amma matarsa ya ƙi sa mata. Lahum a'malun min duni zalika hum laha amilun. Sai ka ga wani Allah ya huwace mishi aikin sakarci, shi ya iya, shi ya ƙware, shi yake tai. Wani kuma Allah ya huwace mishi aikin kirki, duk abin da yake na kirki na da'a shi yake yi. To ya kamata a ce mutum ya yi promoting ɗin kansa, ya ƙoƙari ya mai da kansa mai aikin kirki. Shi yasa Bahaushe yake cewa in baka yi sharan masallaci ba, ka yi ta kasuwa. Ma'ana in baka yi aikin kirki ba, to sai ka yi na banza. Dole sai ka yi wani abu. To shi yasa sai ka yi squeezing ɗin kanka, ka dage, ka yi ƙoƙari, ka hana kanka ya zamanto cikin aikin da zai ‘yantar da kanka, ya taimake ka a gaban Allah. In za ka kashe kuɗi, kana tunanin me dalilin kashe su, me nake nema bayan na kashe, menene hadaf ɗina, me goal ɗina wajen kashe wannan kuɗin, me za su dawo min da shi, fushin Allah za su dawo da mu shi ko yarda Allah, wannan abin da zan yi na aiki me zai dawo min da shi, inda zan je ɗin nan fushin Allah zan siyo kaina ko yarda Allah, menene? To mutum yana aula wannan sai zama famutiquha, yana yanta kansa kullum, domin tunani yake komi me zai zo ya ji, me zai je ya zo, me return din menene zai zo zai kawo ma, wani amfani zaka girba ko a duniya ko a lahira, me nasararka wajen aikata kaza, me faduwarka. Dole ɗan adam duk yanda ya kau ka rinka lissafa nasara da faɗuwa, kamar yadda kake lissafa a kasuwa. Dukkanmu in duk ɗan kasuwa a nan babban lissafinsa shine riba da faɗuwa. Duk ɗan kasuwan da bai lissafa riba da faɗuwa to yanzu zai tsiyace. To rayuwarka kai ma a duniya ka rinka lissafa riba da faɗuwa. Me riba ta ta yin kaza, me faɗuwa ta ta yin kaza, wai wannan abin da na sa gaba ina yi yau da gobe menene? Wai zaman majalisar nan da kullum sai na je na yi awa 2 awa 3 majalisa, sai tsakiyar dare in tafi gida, kullum da yamma sai na je majalisa, wai menene, me riba ta, me nake tsintarwa kaina? Shin a duniya take amfanar da ni ko a lahira? Wai aikin da nake kaza me riba ta? To dole mutum a rayuwarsa ya rinka ƙirga kansa faɗuwa da riba, kamar yadda kake ƙirga kanka faɗuwa da riba a kasuwa. To wannan shine fa mubiquha aw mutiquha, ko dai ka halakar da kanka ko ka yanta ta. In ka ɗauki hanyar da za ka yi ta wahalar da kanka a duniya, shikenan. In ka ɗauki hanyar da za ka taimaki kanka a duniya, shikenan. Allah ka taimake mu, Allah ka sa mu hanyar da za mu taimaki kanmu.
Allah ka sa mu kullum muka fito mu ‘yantar da kanmu. Abinda muka faɗa daidai, Allah maɗaukakin sarki ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, Ubangiji maɗaukakin sarki ya yafe mana. Allah ka taimake mu da taimakonka. Allah ka agaza mana da agazawarka. Allah ka kawo mana sauƙi a ƙasarmu. Allah ka taimaki shugabanninmu. Allah ka ba su ikon yi mana adalci. Allah ka zaɓan mana shugabanni na gari masu tausayi, masu imani. Allah, duk abin da yake damun mu ka san shi, Allah ka yaye mana. Allah ka yaye mana duk abin da yake damun mu. Addu'o'in mu Allah ka karɓa mana. Allah ka kare mutuncin mu, ka kare imanin mu, ka kare addinin mu. Allah ka ji kan iyayenmu da kakanninmu da ƴan uwanmu. Allah ka haskaka kabarinsu. Allah in tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Allah ka kare mu daga sharrin masharranta da hasadan mahassada da zaluncin azzalumai. Allah ka buɗa mana a neman mu, ka sa albarka a kasuwancinmu da ayyukanmu da sana'o'inmu. Ya Allah, duk abin da muke yi na nema, Allah ka sa ya rufa mana asiri. Allah ka sa mu iya ɗaukan nauyin abin da ka ɗora mana. Allah ka tozarta mu. Allah ka ba mu ikon sauke nauyin da ka ɗora mana. Ya zal jalal wal ikram. Wa sallallahu ala nabiyil karim.